Akwai su ba. Can jihar Kano jiya jaki ya kai ziyara layin 'yan tukwane. Wakilin mu da yake birnin Kano ya samu ƙarin bayanin ji Mamu Baba Ahmed. Ga dai Mamu Baba Ahmed ɗauke da ƙarin bayani. Sa'ilin da aka yi taro a Bompai da kuma ƙofar Dirimin Kulkul, tuni dai yunwa ta shiga uku. Shugaba Inunu mai dankalin Turawa da manya-manyan kwamitin da aka kafa domin kula da lafiyar 'yan Najeriya da kuma nuna mutane hikimomi a cikin kwanciyar hankali da mana a wannan gidan rediyon Najeriya na Kaduna. Za a ɗau matakan buɗe masana'antar cin shinkafa. An kawo tarugu da tumatiri na miliyan 10. Jakuna sun kai hari a layin 'yan tukwane a Bacirawa da Duka Wuya da Dirimin Kulkul. Tuni dai sai da ma manya-manyan mutanenmu na Najeriya suka ja kunnen mutanen da ke ɗaura jakuna a masana'antar yin tukunya a Bompai da kuma Durimin Kulkul. Yanzu dai ga bayanin da muka samu a birnin Kano ta hanyar Larabci. Inna altabi masha Allah hartabi fa makatahu jarhal tabi ma mashkura laka jiddan ai wai huwa ataha fil people. Can kuma ƙasashen waje za mu koma mu taɓo ƙasashen waje yanzu domin ku ji ƙarin bayani daga rikicin da ya balle a birnin Iraki amma ya kwanta domin a zauna lafiya doron duniya. Bari ku ji. BBC London take magana. Jama'a barkamu da lokaci, ga labaran duniya mai karanta su NN Abba Kano tare da Shehu Yusuf Karaye. Yanzu labarin da muka samu, jakadun ƙasashen duniya kamar 72 sun ba da jawabin cewar shugabannin ƙasashen duniya din sun ba da sakamakon cewar yaƙin da aka yi na Gal komai ya tafi daidai yanzu. Yanda ƙasashen duniya ba abin da suke reno sai neman a zauna lafiya. Tun dai shugaba Bush ya ba da jawabin cewar Allah maɗaukakin sarki ne, da yake Allah maji roƙo ne, an dai janye makaman yaƙi zuwa birnin Washington DC domin a zauna lafiya. Ga dai bayanin da Mr. Bush ɗin yi kamar haka. Bau Sassigawo Iraki Bino America Sabjoni BBC Pakyang ina Barina Mauritania a London Wensa Irawe Barabai Zangabo. Ya ce za a zauna a duniya cikin kwanciyar kai mana domin fuskantar da aka yi a doron duniya akwai muggan makaman yaƙin da aka tara yadda za su jawo sanadiyar zaman lafiya a doron duniya. Shi kuma shugaba Saddam na Iraki ya ba da jawabin cewar ƙasar Najeriya ta samu wani hali na arziki a cikin doron duniya bisa ga kafan gidan rediyon da aka yi na Gamji Dan Kwarai, yadda ya saƙonin da muka samu a duniya. Yawa.
Sinadari ba babu ne? Ai ba ko babu ne?
Kasan Ta a
Eh? Ha?
Dandalin siyasa ko?
Eh.
Na da can ko?
Ko ne na ko ne duk wanda aka yi mana.
Cikin shirin namu na dacen za ku ji firar da aka a jihar Kano. Ko da aka wannan jawabi, Mamu Baba Ahmed ya zanta da Malam Aminu Kano, Allah ya ji kan malam. Shi Malam Aminu Kano din ya yi bayani a lokacin da aka yi wannan taro a birnin Kano. Yanzu za ku bi mu ku ji ƙarin bayani. Ga dai Mamu Baba Ahmed ɗauke da ƙarin bayani. A sa'ilin da aka yi taro a nan Bompai da kuma ƙofar Dirimin Kulkul, ko da yake labaran da ake ba kuɗin batira tukuna, amma tun da yake dai ga babu tumbuleke.
Ana magana batira. Kana da mata?
Eh, ina da ita.
Da yara?
Sai da yara.
To kai buhun dawa ɗaya na gero ɗaya.
Madalla. Allah ya saka da shi, ya gode.
Yawwa.
Madalla. Sa'ilin da aka yi taro a birnin Kano ɗin, ni Mamu Baba Ahmed na tambayi Malam Aminu Kano a zamanin da i bayani a zamanin jam'iyyar tasa, ga dai bayanin da malam ya faɗa. 'Yan Najeriya wato ulan imani shi ne ke ga Najeriya. In an san abin da ke nufi ita babar hajiya din, ba ko in ce babar tumbuliken sun san abin da ake a Najeriya. Wato kamar a ce babar rigima waje shi wato wallahi imani wani abu ne wanda a samu kuɗin kujerar nisan zuwa inda zani. Sa'ilin da malam ke ba da jawabi a Taroni da kuma Ƙofa Ɗa Gunde. To ƙarshen rahoton kenan, Mahmud Baba Ahmed, Rediyon Najeriya na Kaduna, rahoton daga birnin Kano. Haka ne, to yanzu sai jihar Borno, tunda kuka ce a wannan siyasa ta da can za ku ji abin da aka samu a Barnan. Tunda tsohon fefe ne ba za a manta da shi ba, kwanan baya ma saboda tuna da gidan rediyon nan cikar shekara 30 an sa wannan fayafaye domin a jawo hankalin talakawan Najeriya. Su yi ga kwantar da hankali mana domin su sa abin da za su yi a Najeriya ya jawo musu arziki. To yanzu ga Waziri Ibrahim siyasa ba da gaba ba. Ni Halil Amal Getso zan taɓo mana Umar Yahaya wakilin mu da ke Borno. Ga Umar Yahaya shi ma Allah ya gafarta masa. Umar Yahaya ya samu mana ƙarin bayani lokacin da aka yi taro a cikin garin Borno kwanan baya. Ga Umarin.
Can Kanu Anyiam da kuma Ciroki Akinde da shugaba Darma sun fara ba da jawabi a Borno. Waziri Ibrahim siyasa ba da gaba ba, shi ma ya fara ba da jawabi kamar haka. Menene ta fada? Su sun kaso taron su da suka yi. Fulani sun taru, ga Fulanin Yola da na Takum da Jimeta ta yi musu maganan Barbarci, mun so mu Filatanci a Najeriya. To maganan ZNPP siyasa ba da gaba ba. Shagari yana kabarin Tarka, ni na tafi kabarin Shehu Hubare. Amma maganan su siyasa ko ina Najeriya. Haka ne. Alhaji Waziri Ibrahim siyasa ba da gaba kenan. To yanzu za mu koma Akure. Can Odumegwu Ojukwu shi ma ya sa kansa a siyasar nan International Party of Nigeria, NPN. Amma wakilinmu Umar Yahaya, ko kuma in ce muku wakilinmu Onyeka Cinkiliki, wanda yake zaune a birnin Akure, ya samu mana ƙarin bayani. Ga dai Onyeka Cinkiliken. A nan Akure, Chief Odumegwu Ojukwu ya shiga NPN a zamanin 1973 ko a 76. Ga dai Chief Odumegwu Ojukwu, ya wani hota zubi. You know, International Party. Jam'iyya, edi President Shagari all over in Nigeria. Alfan, lo da tayan, one, two, Alfan, John.